Ana zargin matar Adam A. Zango ta fallasa wani sirri a zamantakewar aurensu. Kwankwaso ya yi wa Ganduje fintinkau a Kano. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa Abdullahi Umar Ganduje kayin wa na kama, wato dai kayin na fi ƙarfinka a zaɓen da ya gabata na 'yan majalisu da na shugaban ƙasa. Kamar dai yadda kuka sani, a Najeriya an gabatar da babban zaɓe na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu, inda manyan abokan gwabzawa a Kano kuma su ne Ganduje da Kwankwaso, wato Ganduje na jam'iyyar APC da Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Hakika tsatsamar tsamar da ke tsakanin waɗannan mutane guda biyu ba ƙarama ba ce, kuma duk wanda ya san siyasar Kano ya san da haka. Don hakan ya sa mutane guda biyun kowannensu ya yi ƙwaƙƙwaran shiri akan wannan zaɓe da ya gabata da kuma wanda za a yi na gaba, wato na gwamnoni. Kamar dai yadda kuka sani, waɗannan mutane guda biyu kowannensu ya fito da ɗan takararsa a Kano, inda Ganduje ya fito da Nasiru Yusuf Gawuna, shi kuma Kwankwaso ya fito da Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. To tabbas dai jam'iyyar APC ta su Ganduje ta samu gagarumar matsala a jihar Kano, inda yawancin mutane suka yi ta zaɓar jam'iyyar Kwankwaso, wato NNPP mai alamar kayan marmari, wanda hakan ya sa hankalin Ganduje da sauran jama'arsa ya yi matuƙar tashi, musamman akan zaɓen da za a yi na gaba, wato na gwamnoni. Duk da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, bata fitar da sakamako a zaɓen da ya gabata ba, amma kuma su da kansu magoya bayan jam'iyyar APC suke faɗa cewa sun san sun faɗi, kuma suna faɗar haka ne bisa la'akari da abubuwan da suka faru a guraren zaɓen. Da farko dai yawancin mutanen Kano sun gaji da mulkin Ganduje, saboda yanzu ya cika shekara 8 kenan cif cif akan karagar mulki. Sannan kuma akwai abubuwan da Gandujen ya yi da ya sa yawancin 'yan Kano suke jin haushinsa, kuma suke jin haushin duk wanda yake tare da shi, kamar misalin 'yan takarar da ya fitar da su yake so a zaɓe su, irin mataimakinsa wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda a yanzu ya tsayar a matsayin ɗan takarar gwamna kuma yake so 'yan Kano su zaɓe shi. Abubuwan da suka sa yawancin 'yan Kano suke jin haushin Ganduje, daga ciki akwai alakarsa da Kwankwaso, saboda yawancin mutane da suka zaɓi Ganduje a matsayin gwamna tun da farko sun zaɓe shi ne saboda Kwankwaso, saboda a lokacin shi ne mataimakin Kwankwaso, shi kuma Kwankwaso yana gwamna. To saboda yawancin mutane sun ji daɗin mulkin Kwankwaso, shi yasa da Kwankwason ya ce a zaɓi Ganduje aka zaɓe shi. To sai kuma gashi yanzu kamar yadda kowa ya sani, Ganduje ba shi da babban abokin gaba a siyasa kamar Kwankwaso. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa yawancin 'yan Kano suke jin haushin Ganduje, saboda suna ganin bai yi wa Kwankwaso halacci ba. Sai kuma abu na biyu da ya sa yawancin 'yan Kano suke jin haushin Ganduje shine alakarsa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya tuɓe shi daga mukaminsa na kwamandan Hisba, ya kuma samo sabon kwamandan Hisba ya naɗa. To Sheikh Daurawa dai yana ɗaya daga cikin malaman da suka fi kowa yawan mabiya, ba wai a Kano kaɗai ba, ba kuma a Najeriya kaɗai ba, har da ma Afirka baki ɗaya. Don haka duk wani ɗalibi da masoyin Daurawa baya son Ganduje da jama'arsa. Abu na uku da ya sa yawancin 'yan Kano suke jin haushin Ganduje shine alakarsa da Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, wato sarkin Kano da Gandujen ya tuɓe rawaninsa, ya kuma kore shi daga jihar Kano. Kuma shi ma Sunusi Lamiɗo mutum ne mai yawan mabiya da masoya a jihar Kano, don haka kowa ya san cewa duk mai ƙaunar Sunusi Lamiɗo to baya ƙaunar Ganduje da jama'arsa. Sannan kuma gaba ɗaya ɗaliban Abdul Jabbar da ke jihar Kano babban burinsu a duniya shine su ga sun kifar da gwamnatin Ganduje saboda abin da yawa malaminsu da dai sauran abubuwa da dama da suka sa yawancin mutanen Kano ba sa ƙaunar Ganduje da jam'iyyarsa ta APC. To yanzu dai Ganduje da jama'arsa sun sha alwashin sake sabon shiri akan zaɓen gwamnoni wanda za a yi a nan gaba, wato na gwamnoni. Kuma sun yanke wannan shawara ne saboda ganin abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da na 'yan majalisu, wanda aka yi ta zaɓar jam'iyyar Kwankwaso ta NNPP mai alamar kayan marmari musamman a jihar Kano. To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, ana zargin matar Adam A. Zango ta fallasa wani gagarumin sirri a zamantakewarsu ta aure.
Ana zargin matar jarumi Adam A. Zango, wato Safiya, wadda ake wa laƙabi da Sophie Chalawa, ta fallasa wani sirri na yadda mijin nata ya zauna da ita a matsayinta na matarsa, inda Safiya ta nuna cewa ko kaɗan jarumin baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa a matsayinsa na mijinta. Kamar yadda kuka sani, a baya an samu wani gagarumin saɓanin fahimta tsakanin Adam A. Zango da matarsa, wanda jarumin ne da kansa ya fito ya bada labarin abin da ke faruwa. Idan za ku iya tunawa, a lokacin Adam A. Zango ya faɗa cewa bai saki matar tasa ba, wato ba su rabu ba, amma dai tana gidan iyayenta a zaune tsawon wasu watanni, inda jarumin ya ƙara da cewa a kowane lokaci za a iya jin labari mara daɗi, wato labarin rabuwarsu. Wanda a lokacin mutane suka aika wa Adam A. Zango saƙo akan cewa bai kamata ya fito yana faɗa sirrin gidansa ba, wato abin da ya yi ba daidai ba ne. Sai dai tun daga lokacin ba a ji ɗuriyar ita matar tasa ba, wato ba a ji ta bakinta ba. To a halin yanzu dai tun kusan shekaran jiya aka ji wani sautin murya yana ta yawo a kafafen sadarwa, wanda yawancin mutane suka tafi akan cewa sautin muryar matar Adam A. Zangon ne, wato Safiya, inda take magana akan halin da take ciki a zamantakewarta da mijin nata, wato Adam A. Zango. To yanzu dai bari ku ji wannan sautin murya da aka ce na matar Adam A. Zangon ne, kuma za mu saka muku wanda muka ɗauko daga shafin TikTok na Aminu J Town, inda za ku ji a sautin muryar matar Adam A. Zangon tana magana ne da wata mata mai suna Antifati.
Ni har yanzu Antifati ya ƙi saki na ma, ni saki na ma na so yayi saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Antifati tun da na haifi Diana shekaran ta 1 da wata 2, wallahi bai taɓa siya mata ko famfas ba. Na rantse miki da Allah, ni nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi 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 Antifati ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah, duk yanda kike ganin shi a social media ƙarya ne. Ƙarya ne Antifati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda kike ganin shi ke tunanin za a wadatu, yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi ba dan ba za a sa shi a cikin masu kuɗin ba, tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda kike ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yadda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baƙi ma da aka kawo musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki, mu ci abincin mu, mu daina ba baƙi saboda baƙi suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah me yasa ba zai gyara ba? Wallahi wallahi kin ji rantsuwa ta musulmi, tun da na haifi Diana bai taɓa siya mata ko famfas ba. Ni nake siya ma Diana komai, nake ɗauke da nauyinta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan, wallahi nake ɗauke da nauyin kaina, ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure, aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Antifati na san da bana business da na ga bane. Tun kafin na shekarar da shi ya ni rabuwa da ni, kawai haƙuri na ne ya zauna da ni. Na jure cin kashin da yake min, wallahi na zauna. Antifati fa maman shi ta zage ni, ƴan uwan shi su zo gidan su min rashin mutunci. Wai irin kin ga suna lokacin so ya ƙara aure ko ta shi kuma yaƙi, saboda ya san ina haƙuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yadda nake yi ba. Wallahi na bautu a gidan, ba ni da mai aiki, ga yaran shi shida duka suna nan gidan wurina, amma wallahi ƴan uwan shi duka Antifati abin ba daɗi wallahi. Wallahi anti tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na kora da hali koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban, haka ya dinga mun baya zama gida, ya dinga ɗana mun tarkuna. Kawai na zauna saboda ina tsoron zagi, kuma lokacin da aka ɗiba mun mutane za su samu yadda suke so. Wallahi Antifati na zauna, na rantse da Allah haƙurin da na yi. Daga baya kuma da ya ga na canza na yi wani kyau, sai dan shi ma koyi haƙurin. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana ga karuwan shi na waje. Sun raina na fiye da tunanin ki, ni ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba yanci na mace, ban san me daɗin aure ba wallahi. Tun da na aure shi ban yi sati ɗaya da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi bakwai, kuma duk kowa da kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba Antifati ba wanda ya faɗa min alkhairi a kanta.
Duka da sharrin da yake musu, kuma duka wadda da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi, kafin ma mu samu matsalar nan, duka duk wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi, ba wadda ta faɗa min kwatankwacin abin da ya ce min. Duk sharri yake musu wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.